Gaisuwa ce gami da jinjinar ban girma zuwa gare ku 'yan gwagwarmaya a duk inda kuke. Sakamakon ci gaba da sadaukar da rayuwar da kuke yi ba dare ba rana tsawon wata da watanni domin ganin cewa an sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi Minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da sauran kuma 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Allah shi kaɗai ke da abin biya, shi za ya iya biyan ku. Mun fahimci da dama daga cikinku suna yi ne domin son wannan ƙasa tamu mai duban albarka, saboda suna baƙin cikin ci gaba da ganin ƙasarmu na tagayyara tana ƙarawa, al'amura na ci gaba da dulmiyewa, komi yana ƙara taɓarɓarewa. Ba wani ya sa ku ba, ba wani ke biyan ku ba, ba wani ke ɗaukan nauyin ku ba, kenan dole ne a jinjina muku. Saboda haka muke amfani da wannan dama mu ƙara addu'a da neman gafara zuwa wajen mahalicci ga wasu daga cikin shika-shikan gwagwarmaya da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kan marigayi Alhaji Hassan Mai Yaƙi da kuma Alhaji Abdurrahman Kamaru da kuma saura ma da dama waɗanda ba mu ambato sunansu ba, wasu kuma ma ba mu san su ba. Waɗanda an nan raye, jinjina ta musamman zuwa ga shugabannin gwagwarmaya irin su Alhaji Ali Manzo Washa, Abu Moza, Idi Mai Ganga, Muhammadu Gana, Uwar Tawaye 'yan biyu, Mai Tadata da dai sauransu, irin su Kumandan Sharif da kai ɗan Yama da dukkan saura waɗanda ba mu iya zana sunayensu, lokaci baya ba mu wannan dama. Wasu kuma ba mu san su ba, amma su sun san mu. Jinjinar ban girma zuwa gare ku masu ƙamnan Nijar. Haka al'amuran suke kasancewa. Mun san gwagwarmaya abu ne wanda ba ya da sauƙi. Akwai ƙalubale da yawa ciki, amma kun yi tsayuwar daka. Kuna yi don ƙasarku ba don komi. Lalle da yawa za su ji maganganu iri-iri, wasu suna yi don su yi décourager ku, wasu suna kwatanta muku cewa a me kuka samu, me aka ba ku? Ba a yin gwagwarmaya don a baka wani abu. Masu hikima suka ce, sa kai wanda ya hi bauta ciwo. Ina suke da dama daga cikin waɗanda suka sayar da mutuncinsu domin a ba su kuɗi, suka hito suna ɓaɓatu, su zagi wanga, su zagi wancan. Yau ina gari ya waye, abin yana ta ƙara lalacewa. Waɗanda ke ba su kuɗin ma sun gaji sun bari. To da yake daman su ba gwagwarmaya ce suke yi irin ta fi sabilillahi, da yawa daga cikinsu sun ragai sun shuɗe. Don haka waɗanda suke nan suna ci gaba da gwagwarmaya, muke ƙara ba ku jinjina ta musamman. Gayin gaskiya aka ce ba ya hana abuta. Rayuwar ɗan adam cike take da kurakurai, amma ku sani, gyara kayanka bai taɓa zama sabke mu raba ba. Hakan baya hana mu hito mu gayi gaskiya. Ai mun san ko cikin waɗanda muke gwagwarmaya tare da su akwai angulu da kan shamuwa, waɗanda jemage ne, shi ba tsuntsu ba kuma ba dabba ba. Su kai gwabro, su kai mari, suna muzuru, suna shaho, suna buƙatar girma. Alhali gwagwarmaya irin ta siyasa tana cike da kyau da tsari, tana kuma da irin nata fasali, domin wanda ya rigaye ka kwana sai ya rigaye ka tashi, kuma tsohuwar zuma da ita ake magani. Waɗannan jagororin nan da wasu daga cikin mutanen namu suke ganin cewa kamar ba su da wani amfani, ba haka magana take ba. Girma ba da ƙarfi da yaji ake samun shi ba.
Ba sai wane ko kuma wance ya je ya yi ƙarya ya ce shi ne shugaban gwagwarmaya ba wani ba. Gwagwarmayar gada ake nan ana yi, kowa shi ya sa kan shi gwargwadon fahimtar tashi. Don haka muke kira ga babban murya zuwa ga saura wasu abokanmu 'yan gwagwarmaya, a kan su ankare, su lura, su gane, su yi ƙoƙari su gyara halayensu. Ba mu yin shiru don gudun gar a ce wai tsakaninmu an samu ɓaraka, yiwa aiko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani. Amma kama da wane ba wane ba ce, yau an yi walƙiya an haska, kowa ya san kowa, kowa ya ga kowa, an ga iyaka kowa. Kenan ba a buƙatar sai wane ya ce shi ne shugaban gwagwarmaya ba wani ba. To waɗannan maganganu da ake yi sai ku jimre musu. Mu mun daɗe muna jin irin waɗannan maganganu, wasu su ce a'a, su ke ɗaukan nauyin shirin Mu Duba Mu Gani, su ke koya mana, su ke ce mana mu ce kaza, su ke cewa mu bar kaza, su ke rubuta ma Hamid, su ke rubuta ma Abdu da dai sauransu. Abin da ya kamata ku ankare, ku lura, ku gane, ku sauran 'yan gwagwarmaya waɗanda a tsaye, waɗanda kenan suna yi saboda fi sabilillahi domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Su waɗannan da kenan suna ga yin ɓaɓatu. Ku diba profilkinsu na Facebook ko cikin group WhatsApp ko Twitter ko TikTok ko YouTube. Shin suna raba shirye-shiryen gwagwarmaya da ake nan ana yi ko kuma a'a sai abin da ya musu daɗi? To daga nan ya kamata ku ba kanku amsa. Duk wani wanda za ya zauwa ya ce muku a'a ai shi ne shugaban suwa na suwanci, ƙarya ce, maganar banza da wohi ce. Mu dai ba mu ce wasu ba, amma mu ba mu da shugabannin gwagwarmaya, kuma mu ba mu ce shugabannin wasu ne ba. Don haka duk abin da za a cewa a ce, mu dai mun san babu wanda ke tsara mana shirin Mu Duba Mu Gani. Babu wanda ke tsara mana shirin C'est toujours pour saisir l'essentiel. Babu wanda ke rubuta ma Hamid Ahmad Ingadde ko Abdu Fagawi ko Safiya da dai sauransu. Kowa yana yi ne saboda kishin ƙasa da kuma ƙauna da soyayyar shugabanmu, jagoranmu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saboda haka 'yan gwagwarmaya, kowa ya ɗarma tazarar wandon shi. Mu mai da hankalinmu sosai sosai. Waɗanda kenan suna buƙatar girma, akwai ranar ƙin dillanci. Yanzu ai mutane ba mahaukata ba ne. Sun san su wane ne suke nan suna gwagwarmaya irin ta fi sabilillahi, kuma sun san su wane ne suke nan suna gwagwarmaya saboda dai buƙatar suna. Mu duk wani mai daraja, wani jagora, wani wanda ya yi huce cikin lamarin siyasa, matsawar yana yi ma demokaradiyya kallon girma da arziki, to mu ma muna ganin girman shi. Amma duk girmanka, in ya zamana angulu da kan shamuwa ne kai ma kamar waɗanga da ake kira da suna putschistes, to ba mu ba kai. Duk abin da ake so a faɗi. Daman rashin gayin gaskiya shi ya ɓata zama ko gare su 'yan siyasa. Ana ganin mutane suna aikata laifi sai a liƙe idanu a ƙyale su, dan ana tsoron a ce akwai ɓaraka tsakanin wane da wane. To mutane duk abin da suke so su ce, su ce. Mu in muka ga matsala sai mun haɗe ta. Mun haɗi duk illahirin waɗanga jagorin gwagwarmaya da muka zayyana kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su. Mun san ba su da wani ubangida wanda ke ga ɗaukan nauyi, ballantana a ce wani ya hito yana ba da directive. Kenan kai mai zuwa ka je kana tsugunne-tsugunne, ka yi ƙarya nan, ka yi ƙarya can, ta rage a gare ka. Mu dai mun san ba jagoran kowa kake ba, babu wanda kake biya, babu wanda ka koya ma komi, kuma galibi da Hausa muke yi. Wataƙila sai ka mutu wasu kalmomin Hausan ma da muka iya baka iya su har abadan abada. Kenan ko da fagen siyasa aka zo, za mu yi ƙoƙari mu daddaka muku kashi. Mu dai abin da ya sha mana kai su ne 'yan gwagwarmaya waɗanda kenan suna ga yawan fafutuka irin ta fi sabilillahi. Wanda ya sa kanshi can biɗar kuɗi, Shi ya sani. Mu dai in akwai wanda ke ba mu dalashi, to in ya rufa mana asiri, Allah ya tona nashi. In muna da wani mai gida, in ya rufa mana asiri, ba mu gode ba. Mu abin da muka sani, mai gidanmu, jagoranmu shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Don haka 'yan gwagwarmaya, ku mai da hankalinku sosai sosai, ku ɗarma tazarar wandonku, domin biri ya yi zufa ko yanzu gashi ne ya hana a gane. Duk wani wanda za ya dai kura ku, ƙarya ce, magana banza da wuri ce. Kuma da kanku tsintsiya ɗarma guda. Allah ya ba da sa'a da rabo, ya taimake mu, ya ba ƙasarmu zaman lahiya da arziki da wadata, ya kuɓutar da ita daga cikin hannuwan maƙiyanta, ya hiddo mana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, Minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya da ake ci gaba da garkuwa da su nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, garkuwa irin ta babu gaira babu dalili.